Wannan shiri mun yi tattaki zuwa wannan gari mai albarka na Badagire, inda muka samu nasarar tattaunawa da ɗaya daga cikin manyan masu hada-hadan harkan gwangwan, wato ciyaman na masu gwangwan a wannan gari. Amma masu kallo da sauraro za su so su ji sunan ka, ranka daɗe, daga bakin ka da ɗan takaitaccen tarihinka. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Yakubu Umar, mazaunin wannan area a cikin wannan sana'a ta gwangwan. To wannan sana'a ta gwangwan gaskiya alhamdulillah sana'a ce mai albarka. Sana'a ce mai albarka. Zan yi misali da yaran da suke ƙarƙashina a nan. Aƙalla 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 za a iya samun yaro 50 a ƙarƙashina a nan. To kaga wannan sana'a sana'a ce mai tallafawa ba ƙarami ba. Saboda ta ba matasa aikin yi sosan gaske. Duk inda aka ce ma an samu kamar mutum 50 suna ƙarƙashin shugabanci na mutum ɗaya, to abu ne wanda yake na a duba ba ƙarami ba. Ba abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba mu nasara. Allah ya sa mu dace da alkhairinsa. Sannan abin da nake so mutane su gane, to ita fa sana'ar gwangwan sana'a ce wadda take a fahimce kamar tana taimako ma a gwamnati. Yanzu idan ka kalli irin roban nan da wannan da sauransu, ai ka ga wani abu ne wanda ya zama datti a gwamnatance, ko ba haka ba? To amma an waye gari a cikin sana'ar gwangwan mu ne muke clearing ɗin gari, clearing ɗin area. Duk wannan abubuwan ya zama datti ne. Mu kuma a cikin hidimanmu ya zama kasuwa ce. Kaga mu ke zuwa yaran mu su cinto su zo su saida mana. Kaga suna clearing ɗin gari. Saboda haka ya kamata gwamnati ta sa ido. Ta sa ido. Kai ya kamata a ce gwamnati ta samu wani abun da take na tallafa mana. Saboda muna ma gwamnati aiki ba ƙarami ba. Magana ta gaskiya kenan. To amma shi dama haka ne, duk inda aka ce an samu mutum da yawa dole za a samu ɓata gari, a samu wanda suka san menene halal ɗinsu. To amma har gobe a ƙungiyance muna tara jama'a, muna musu gargaɗi. Duk wani abu wanda ya shahi rashin gaskiya, to har gobe muna kira ga mutanenmu su kiyaye shi, su guje shi. So in ma ka yi wani abu a ɓoye, to shi fa Allah ba abin da za ka ɓoye mashi. A je a sato kayan mutum a zo a saida ma a ɓoye ka saya, ka ɓoye ka sayar. To shi fa Allah ba ya mashi wayo. To akan haka ne muke taimaka mutane gargaɗi su kula. Su kula. Duk mutumin da ya samu shekara 5 zuwa 6, 10 a cikin harkar gwangwan, to magana ta gaskiya da an kawo mashi kayan sata ya san cewa kayan sata ne. Magana ta gaskiya. To akan haka ne muke ta gargaɗi kullum mutanen mu su kula su gane wannan kasuwa kasuwa ce mai albarka. Ba mu son su kawo abin da zai zama matsala a cikinta. To har gobe a ƙungiyance muna mutane gargaɗi, kuma alhamdulillahi muna samun nasara ba ƙarami ba. Wasu mu da dama sun gane haka ɗin. Sun gane haka ɗin.
Ranka daɗe mai girma ciyaman, akwai ƙalubale da musamman yaran ku masu harkan gwangwan suke fuskanta na taka sawun ɓarawo. Za su je wani unguwan a kasance an yi sata, in aka gansu sai a ce ɗan gwangwan ne. Idan irin haka ta kasance, ya kuke magance wannan matsalolin?
So da dama muna samun irin wannan matsaloli, shine ma babban abin da ya damun mu. Kaga mahi yawa su yaran nan namu, mahi yawan su magana ta gaskiya ba wai sun yi makaranta ba ne. Za su je abin su za su saya da kuɗin su su biya. Amma wani lokaci akan samun irin wannan matsalai, su siya su biya su tai, a same su da kayan, ina ka saya, wa ya saida maka? To nan ake samun matsala. Wasu mu da dama ba su iya gane inda aka saida musu ko kuma wanda ya saida musu. Kaga a nan ne muke fuskantar matsala. To alhamdulillah, amma a hakan ma mun samu ci gaba tunda su kansu sauran mutanen da muke cikin eriyansu, mu ɗauka Yarbawa kenan, to sun fara gane hakan. In an samu irin wannan matsalai sai a ce a je ga hukuma. To idan an je ga hukuma ana yin bincike a gane gaskiyar lamari. Kaga alhamdulillah mun samu ci gaba. Saɓanin da, da an ce gashi malam an ɗan same shi da wani kuskure ba bincike wasu shekaru da suka wuce baya, to sai ka ga an samu matsaloli. Wani a same shi a doke shi har ya mutu, wani ma a sa taya a ƙona shi ba tare da wani dalili ba. To kaga akan haka ne nace alhamdulillah mun samu ci gaba gaskiya, alhamdulillah.
Mai girma ciyaman, duba ga wannan katafaren kamfanin naka, na ga akwai robobi Kashi-kashi daban, wa'incan na ruwa, na ga kuma wasu ɓangaren kwalaye. Yaya ake sarrafa wa'innan abubuwa?
Eh, alhamdulillahi, maganar roba ta ruwa da waɗannan robobi na ike da kwali, to idan yaranmu suka zo da shi daga cikin gari muka saya daga nan kuma na yadda ganshin nan za mu ɗauka, akwai kamfanoni masu sarrafa su, kowane akwai kamfanin shi daban-daban. Mu ɗauka mu je kamfani, kamfani ya sarrafa su. Kaga alhamdulillahi, a fahimce mun yi taimako ba ƙarami ba. So kamar yadda na gaya maki a baya haka ne. Kin ga a wasu shekaru suka wuce a baya wannan abubuwan duk datti ne a gari. To amma an waye gari mun zo mun yi clearing nan abun ya zama kasuwa, matasa sun samu wurin da suke cin abinci su taimaka ma iyayensu. Kaga alhamdulillahi.
Ranka ya daɗe, duba ga wannan yanki da kuke ciki kuke wannan hada-hada na harkan gwangwan yana boda ne tsakanin Najeriya da wata ƙasa. Yaya zamantakewan ku yake da al'umman wannan yanki?
To gaskiya alhamdulillahi, tsakaninmu da wannan jama'a da suke wannan yanki, to alhamdulillahi sun mutunta mu, mun mutunta su, muna zaune da su lafiya. A kullum ko da yaushe kuma muna ta addu'a Allah ya ƙaro zaman lafiya a tsakanin mu da su, zaman lafiya mai ɗorewa. So ina maki ikirari a yanzu haka maganar da muke da ke, mutanen mu Hausawa 'yan arewa akwai da dama sun sayi filaye, sun gina gidaje, jama'a da dama, kai wanda ma ba su yi ɗin ba suna ƙudurin su yi da izinin Allah. Kaga sai mu ce alhamdulillahi. Wannan kenan.
Mai girma ciyaman, menene bambancin wannan sana'a na gwangwan a wannan yanki na kudu da arewacin Najeriya?
Eh, bambancin wannan sana'a da nan kudu da arewacin Najeriya, fikon samun kayan. Sakamakon nan kudu nan ne suke da kamfanoni daban-daban daban-daban daban. Akwai kamfanoni na ƙarfe, akwai kamfanoni na kwali, akwai na wannan regular roba ta ruwa, akwai kamfani na wannan. Ke ina mai tabbatar maki har leda wannan akwai kamfanonin da suke sarrafa ta. Empty buhu wannan ya lalace an yar, mutanenmu suna ɗaukowa, akwai kamfanin da yake using ɗin shi. Kaga alhamdulillah, sakamakon arewa irin wannan kamfanonukan ko da dai akwai su sun durƙushe, ba su da wata power yanzu. Wannan kenan.
Ranka ya daɗe, wani ƙoƙari kuke yi na daƙile ta'amala da miyagun ƙwayoyi musamman ga yaranmu matasa masu wannan harka na gwangwan?
Wannan gaskiya ne. To zan miki misali da kamar ni da dai miki misali da kamar mutum 50 a ƙarƙashina a nan. To lokaci lokaci muna zama da yaran nan muna gaya musu gaskiya akan maganar miyagun ƙwayoyi. So cewa duk mutumin da ya baro arewa ya zo nan neman kuɗi, to ya zo ne don ya taimaki kanshi, ya taimaki iyayen shi, ya taimaki iyalin shi. To kuma duk wanda ya sa kanshi wannan hidima ta miyagun ƙwayoyi, to abu ne sai mu ce Allah kiyaye. Saboda haka muna zama da wannan yara muna faɗakar da su harka ta shaye-shaye ba harkar arziki ba ce, ba harkar mutunci ba ce. Kuma alhamdulillahi muna samun nasara, wasunsu da dama sun gane haka ɗin kuma sun guji wannan ƙwayoyi. Alhamdulillah.
Masha Allah, mai girma ciyaman. Akwai ƙalubale kuma musamman da ake fuskanta idan ka je gidajen yari. Ni 'yar jarida ce, na je gidajen yari yari haka zaka ga yaranmu matasa da yawa a gidan yari. Wani ma idan ka tambaye shi, shi kankin kansa bai san laifin da ya yi yasa aka kai shi gidan yarin nan ba, a sakamakon abu biyu: rashin iya Turanci da Yarbanci. Saboda akwai wani yaro yanzu da aka kama, kawai bai yi laifi ba ya dinga cewa "Yes, yes, yes", yanzu yana gidan yari a tsare. To ya kuna ƙoƙarin zagayawa ku dudduba irin waɗannan yaran?
Eh, alhamdulillahi, wannan matsalai kamar yadda na gaya miki a baya shine babban abin da yake ba mu wahala, sakamakon su yaran mu wasu ba su jin Turanci. Wani abin ba laihinka ba ne za a gaya maka shi, amma sakamakon baka san abin da ake nufi ba za ka ce yes. To shi kuma wanda ya san abin da yake rubuta zai yes. To kaga in aka je wurin mai shari'a abin da za a duba kenan, ba ka yi laifi ba, ba abin da ka sani, amma sakamakon tambayoyin da aka yi maka baka san su ba, ba za ka iya ba da amsa ba yadda ya kamata. An tambaye ka ka ce yes, an rubuta. Kaga akan haka ne za a je a hukunta ka, a cutar da kai babu dalili, ba ka yi laifin komai ba. Magana ta gaskiya, mutanen mu Hausawa 'yan arewa akwai mutane da yawa mahi yawa a gidan yari nan Lagos. Duk inda ka je, mutanen da suke gidan yari in ka kasa su kamar kashi uku, magana ta gaskiya kashi biyu duk Hausawa ne 'yan arewa.
Idan wasu sun yi laifi, magana ta gaskiya wasu ba su da laifi, sai dai rashin ilimi ya sa a ɗora musu laifi su ɗauka dole. Wannan kenan.
A daidai wannan gaba, mai girma ciyaman, wani kira za ku yi ga 'yan siyasanmu da sarakunanmu na arewacin Najeriya akan su dinga waiwaya irin wannan al'ummar su da suke zaune a yankuna na kudu, musamman kuma ku jagorori kamar ku ciyamomi haka, suna waiwayan ku, suna tuntuɓan ku akan irin wannan ƙalubale?
Gaskiya ne. A dalilin haka nan yanzu maganar da muke da ke, ina nan Lagos, to amma kuma ina harkar siyasa a gidan Arewa. So dukkan wani abun da za a yi wanda ya shafi election ko wani abu wanda gwamnati za ta tara mutane, to ina nan, amma ana bani shawara, ina ba da haske kafin a yi. So ina ɗaya daga cikin wakilan siyasa wanda yake gwamnati ta san da ni. Duk abin da ya tashi Arewa Katsina State, to zan kuma san lokacin da za a yi. Wannan kenan. Sannan muna kira ga su 'yan siyasa, magana ta gaskiya, su sa hankalinsu a kan ire-irenmu da ke nan, kuma ya zan suna taimakon mu da gudunmuwa ta shawarwari bakin gwargwado abin da ya sauka. Saboda magana ta gaskiya, yanzu aƙalla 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 bahaushen da ke nan cikin Lagos a cikin sana'ar gwangwan, kai, magana ta Allah, suna da yawa, muna da yawa, muna da yawa. So muna kira ga mutanenmu 'yan siyasa su zama masu hankali ga ire-irenmu da ke nan na kudu, su riƙa taimaka mana da shawarwari da duka dai abin da ya sawwaƙa.
Ranka ya daɗe, akwai wani shaida ne da ake gane wannan ɗan ƙarƙashin wannan ƙungiya naka ne saboda halin rayuwa, mutuwa ko ciwo da sauransu?
Eh, wannan gaskiya ne. Ai kamar yadda na gaya miki shine, ai duk yaron da yake ƙarƙashina ya san cewa ni ne ogan shi. So kuma duk wani problem da zai samu, dama ni ne zai kira. Kuma ko ina ne ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan je, kuma ko gaban waye zan yi magana. Ko gaban waye zan je zan yi magana akan yarona. Ban manta akwai wani lokaci da wasu yarana suka tai gari haka kawai babu dalili. Yaran nan na san gaskiya ina ba su da matsala, aka kama su aka, ni zan ba wani labarin halinsu, ba wani zai bani ba. To nan dai muka yi ta maganganu da su, su haɗi in haɗi. Alhamdulillah, Allah ya ba mu nasara har suka dawo suka gane haka ɗin. To kaga ire-iren wannan, idan ya zan yaran nan ba su da wani jagora wanda zai zo ya tsaya, to mataki kenan na ɗauki yaro a kai shi gidan yari babu dalili, bai da wani laifi ko kaɗan. Wannan kenan.
To, masu kallo da sauraro, za mu tafi hutun rabin sa'a. Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsaf domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu. Siyasan zamani, zamantakewan aure.
Ga ta da kanta za ta wanke 'yarta da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na Tukunya Mai Daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka Mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM, wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasa Najeriya da kuma maƙotanmu. Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi ne, harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani yanzu da waƙe-waƙe masu daɗi da gamsarwa daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Samun waɗannan daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku dai ku kasance da wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda take kan YouTube channel ɗinmu. Mun gode, a sha kallo lafiya.
Kanmu da dawowa. Mai girma ciyaman, masu kallo da sauraro za su so su ji abincin da ka fi so a rayuwarka.
Wannan gaskiya ne. Eh, alhamdulillahi, abincin da na fi so a rayuwata shine, to matsayina ɗan arewa, na ba tuwo muhimmanci ba ƙarami ba. Tuwo shine babban abinci na wanda na fi so a rayuwata a ko'ina.
Ranka daɗe, wani abu ne ba za ka taɓa mantawa da shi a rayuwarka ba?
Eh, akwai abubuwa da dama wanda ba zan iya manta da su ba a rayuwata. So kamar yadda nake gaya maki, a cikin ita wannan sana'a ta scrap, ban mantawa na lokacin can shekaru baya da suka wuce ina tura baro irin wannan ina zuwa gari. To na taɓa samun irin wannan ƙalubalen. Aka samu wani mutum ɓarawo ya kira ni a cikin wani gida, kuma abin mamaki gidan nan akwai mutane da yawa, kuma sun ga lokacin da mutumin nan ya kira ni muka wuce, ya je ya nuna min wata kasuwa a cikin gidan kuma mutane suna kallo. Amma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake ni, yana gaba ina bin shi, ya tsallaka ya je ya nuna min wannan kasuwa, ina ganin ta na jikina ya bani kai wannan ba kayan shi ba ne. Ko da na kayan nan shine kawai na fito na baro wurin. Ina baro wurin sai ga sauran matasa na Yarbawa sama da 10, saboda sun san cewa ɗan uwansu ɓarawo ne, sun ga ya kira malam, suka biyo mu. To lokacin da suka zo wannan wuri, ni na leƙa na yo kwana na dawo ba, na ce mishi ni ba zan saya ba. To na fito kenan na haɗu da su a ƙwar gida, shine suka ce man ina mutumin da muka shigo da shi nan? Ce a to su je su duba mana, ba ɗan uwansu ba ne, yana ciki. Suka je suka same shi, suka gano wannan kaya da ya tara a nan, suka yi ta dukan shi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsare ni, Allah ya taimake ni, wallahi ko zagi. To kaga ba zan iya manta da wannan ba, ba zan iya manta da wannan magana ta gaskiya. Kaga alhamdulillah.
Ranka daɗe, menene idan ka tuna kake farin ciki a rayuwarka?
Eh, akwai abubuwa da dama gaskiya, alhamdulillah, wanda yake a cikin wannan harkai na samu ci gaba. To gaskiya alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
To ranka daɗe, daga ƙarshe wani shawara za ka ba musamman yaran mu matasa akan idan suka zo kudu su dinga fuskantar abin da suka zo yi?
Wannan gaskiya ne. To a kullum ina mai kira ga yaranmu matasa a cikin wannan harkar ta gwangwan, idan suka zo su zama masu gaskiya da kuma riƙon amana a duk inda suka shiga a cikin harkokin kasuwancinsu, a cikin harkokin
Ɗaya da kuma al'umman wannan yanki da kuke zaune a cikinsa.
Wannan gaskiya ne. A koda yaushe alhamdulillahi muna masu addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara kawo zaman lafiya a Najeriya, ya ƙara kawo ci gaba mai ɗorewa. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya kare mu daga dukkan sharri.
To masu kallo da sauraro, kun ji yadda firanmu ta kasance da shugaban masu hada-hadan harkan gwangwan a wannan gari na Seme Boda, wanda yana ɗaya daga cikin a wannan gari na Badagiri, wanda yana ɗaya daga cikin manyan masu hada-hadan harkan gwangwan a nan jihar ta Lagos. Ranka daɗe, mun gode, a tashi lafiya.
Dauda Bala.
A matsayinka na matashi, menene baka sha'awa ka shiga wannan harka na gwangwan?
To, ina so a koda yaushe in zama mai rufa ma kaina asiri. Duk abin da na ga wani ya yi, ba zan dogara da na wani ba. Ina so in jajirce ni ma ya kasance da nawa na yi.
Wani irin gudunmawa mai girma ciyaman yake baku?
Eh, haka. Dama yawanci iyayenmu ne muke tare da su a nan, kuma sun ba mu tarbiyya tun a gida. Ba su horar da mu ba mu dogara da na wani ba ko muna ɗauke-ɗauke haka. Kullum suna ja mu kunne kada abin wani ya rufe mu ido.
Wani kira zaka ga 'yan uwanka matasa?
Ina so kowa in ya kasance matashi ne ya dage ya nemi nashi, kada ya dogara da sace-sace haka da hassada haka ko kuma irin ganin wani abin na wani ya rufe ma ido.
To yara matasa, kun dai ji shawara ga wannan ɗan uwa naku matashi mai harkan hada-hadan gwangwan a wannan gari na Badagiri.